Barkanmu da zuwa nan shafi AMD TV, inda muke kawo muku labarai daga ƙasashen Sahel, musamman Nijar, Burkina Faso da Mali, inda yau za mu fara muku da labari mai zafi, inda wato Nijar an baiwa kamfanonin cikin gida domin su haƙo uranium da kansu. Sannan muna da labari na biyu, inda za mu kawo muku inda aka ƙirƙiro wato sabuwar hukumar wato kare muhalli ta namun daji da a cikin Nijar ɗin. Sannan kuma muna da wato labarin ike da 'yan sandan wato Senegal suka kama mutane saboda suna bara. Da dai a cikin wannan rahoton za mu kawo muku Mali, an karɓi 'yan ƙasa aƙalla su 162 da suka daina zama a Algeria. Daidai a wannan za mu ci gaba da kawo muku inda Nijar ɗin ta ƙara lalle kasafin kuɗi ta ƙara na wannan shekara ta 6,000, da ma wasu labaran da za mu kawo muku wanda za su ƙayatar da ku. Ga kanin labaran. An baiwa lalle kamfanoni na cikin gida wato lasisi na su haƙi wato uranium, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina kawo muku shi. Wato gwamnatin Nijar ta baiwa kamfanin ma'adinai na cikin gida wato guda biyu lasisin gudanar da aikin haƙar uranium a matakin kasuwanci. Wannan lasisi zai ba wa kamfanoni damar gudanar da ayyukan bincike, harkoki da kuma sarrafa ma'adanai uranium bisa wato tsarin doka da kuma ƙa'idojin ƙasar. Hukumomi sun bayyana cewa matakin na ɗaya daga cikin ƙara ƙoƙarin kamfanoni da kuma albarkatun ƙasa domin bunƙasa tattalin arziki tare da baiwa kamfanonin cikin gida damar taka rawa. Wannan ba ƙaramin abu bane wanda Nijar ta yi a wannan lokaci, saboda ta bawa mutanen ƙasar ta dama, ba wai ta je ta ebo mutane daga ƙasashen waje ba ta ba su lasisi a sake maimaita abin da aka yi a baya. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da Tarmiya Abdulrahman Tchiani ya fito da shi, tun da dai a cikin ƙasar aka ɗauki lasisin nan aka bayar. Wannan gaskiya ba ƙaramin abu ba ne ba, sai dai mu ce masha Allah. A rahotonmu na biyu muna ɗauke da rahoton wato an ƙirƙiro da wata sabuwar hukuma wadda za ta kula da namun daji a cikin wato birnin Agadez. Lalle wannan ita ma ba ƙaramar ci gaba ba ne, saboda gwamnatin Nijar ta amince da kafa hukuma ta ƙasa mai kula da gidajen namun daji da kuma wuraren ajiyar halittu, wadda ake kira da ANPR, domin ƙarfafa kare muhalli da albarkatun ƙasa. An amince da kafa wannan hukuma ne na zaman majalisar ministoci wanda aka yi a 21 ga watan Agusta, tare da tsara dokokin gudanar da ayyukanta. Sabuwar hukumar za ta fara kula da wuraren ajiyar namun daji, kare halittu da kuma tabbatar da ɗorewar albarkatun muhallinmu domin alfanun al'umma da kuma tsarkakakkiyar rayuwa. To masha Allah, wannan ba ƙaramin abu bane ba, saboda tourism yana da matuƙar amfani. In dai aka ce wai kana da misali ko a wannan ɗinku a cikin state ɗinku ko kuma a cikin wato country ɗinku, za ku dinga sassare abubuwa kuna korar namun daji, to ba ƙaramin barazana kuke kawo climate change ba. So wannan abu da Darmi Abdulrahman Tchiani ya yi ba ƙaramin wato abu bane ba, kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Sannan a labarinmu na uku, wato 'yan sandan Senegal sun ce sun kama mutane har kimanin 234 da suka hada da maza guda 58 da mata guda 66 da kuma yara 105, cikin har da wato jarirai guda 22 da nakasassu guda biyan, bayan sumame da suka kai a titunan birnin Dakar tsakanin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 12. Shine wannan aka yi wannan sumame, wani a Senegal ne ya faru. Dukan waɗannan mutane na mamaye tituna birni da suka da kuma su dinga wato sana'ar bara da dai sauransu.
Abin da dai gwamnatin Senegal take so ta ce ta hana baratu a manyan tituna, musamman ma manyan tituna. So jama'a a lura, a san kuma irin abubuwan da za a dinga yi. Yawa hukumar 'yan sanda ta ayyana wannan mataki ne a matsayin kare jama'a da kuma dukiyoyinsu. Ana samun salwantar abubuwa irin da waɗanda ba su da sana'a, ka dai san dai koma dai menene, ba dai sai na yin magana ba. Muna kawo muku ne wannan kai tsaye daga AMD TV Hausa. Muna roƙon ku ku mana subscribe, saboda irin waɗannan ayyukan da muke yi ba sa tafiya in har ba za ku dinga liking ba, kuna mana subscribing. Kuma subscribing kyauta ne, ba wani abu za a ɗauka a kuɗinka ba. Yi mana subscribe, muna jira. Sai labarinmu na gaba shi ma dai za mu leƙa Nijar ɗin ne, inda muka gano yanzu Nijar ta ƙara kasafin kuɗinta na wannan shekara ta 2006. Lalle majalisar ministocin jamhuriyar Nijar ta amince da gyaran kasafin kuɗin ƙasar na shekara 2026, inda aka ƙara jimillar wato kasafi daga saifa tiriliyan 2.92 har ya kai saifa wato tiriliyan 2.98. Lalle wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku domin ku san me Nijar ɗin take ciki da kuma sauran abubuwa. Sannan kuma ƙarin ya kai wato na saifa har biliyan 58.32. Wannan ya yi daidai da kusan kashi 2 kenan a cikin 100 idan aka yi lissafa na kasafin da aka amince da shi dama tun a farko. Idan ba ku manta ba, na kawo muku labarin nan tun a wancan shekarar. To shi ma wannan ya ɗan ɗara ne. To masha Allah, sannan an amince da wannan gyaran ne a zaman ministoci da aka yi jiya kenan, da aka gudanar da shi a wato a Juma'a, ranar Juma'a 21 ga watan Agusta nan, domin daidaita kasafin wato sababbin buƙatu na kai tsaye da gwamnati. To masha Allah, wannan abu ci gaba ne da dai sauransu. Sai kuma still dai a Nijar ɗin za mu shiga Mata Mai Yau, inda muka ga Mata Mai Yau ta ɗau ɗumi, inda ake ta addu'o'in zaman lafiya, domin irin abubuwan da ake samu a Nijar ɗin, abubuwan suna yawa, irin har-hare abubuwa dai ba dai duk dai wanda yake cikin dai Nijar ɗin ya dai san abubuwan da nake nufi. Ba a so Nijar ɗin ta ci gaba, ƙasashe duk sun sa mata ido irin waɗannan abubuwan. Shi yasa mazauna unguwar wato Nasarawar Idi da ke birnin Mata Mai sun gudanar da taron al'umma domin roƙon Allah ya yaye musu zaman lafiya, tsaro da kuma kwanciyar hankali a Nijar. A ranar Juma'a ne 20 wato da 1 ga watan Agusta aka gudanar da wannan taro da sallar alkunutu tare da karanta Alkur'ani mai girma, inda jama'a suka haɗu domin neman rahama da kuma kariyar Allah. Taron ya samu halartar mutane duk da yawa daga jami'an gwamnati, sojoji, farar hula, kai da duk jama'ar gari, duk an zo an yi wani. Waɗanda suka shirya taron sun bayyana cewa wannan yunƙuri ne saboda nuna haɗin kai da kuma irin dai abubuwan dai da suke faruwa. To da fatan dai alhamdulillahi wannan abu Allah zai karɓi wannan addu'a mu, saboda irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ba ƙananan abu ba ne ba, manyan abubuwa ne. So Nijar ɗin yanzu alhamdulillahi tana ɗan farfaɗowa, abubuwan da ake ɗan samu ana dai ɗan samu daidai ba wannan ba. Da zarar mun kawo muku can an jima ma za mu ci gaba da kawo muku labarai irin wa'annan. So ku yi mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, ku yi mana partage ɗin wannan bidiyo ɗin ya tafi duk inda ba. Ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon ya yawo lungu da saƙo, saboda wannan saƙo yana da muhimmanci. Nijar a dinga jinta duk duniya, a ji irin ci gaban da ta samu, a ji irin abubuwan alherin da shugabanni suke yi.